لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تعذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. نعم.
مما تدعوننا إليه.
وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا يريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna Lahadi 9 ko 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 9 ga watan March kuma miladiya tana da shekara 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim. Idan ba a manta ba, a jiya, a darasinmu na jiya, mun tattauna akan fadar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Wato a cikin wannan aya Allah yana cewa wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aikowa wani daga cikin manzanni ba, illa bi lisani qaumihi, face sai da yare na mutanensa, harshen mutanensa. Wannan aya mun ce tana ƙara tabbatarwa da cewa manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to manzanci ne wanda ya game kowa da ko ina kuma, wato dukkanin halittar Allah manzon Allah manzanta ne. Sabanin tun daga farko dama Allah subhanahu wataala ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ka fitar da mutane. Amma shi Annabi Musa alaihi salam sai aka ce mashi an akhrij qaumaka, ka fitar da mutanenka min adh-dhulumati ila an-nur.
Daga nan wajen aka gane bambanci kenan a bisa ga haka. Akwai riwayar da Albaihaqi, Imamu Ahmad da Ibn Murdawaihi dukkaninsu suna riwaya da isnadin zuwa ga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fificinsa ya fifita akan mutanen sama, kuma ya fifita akan annabawa su da aka saukar ƙasa. Wato a nan bai ce ya fifita akan mutanen ƙasa ba, saboda annabawa su ne mafifita a cikin halittar da take ƙasa. Saboda haka sai ya ce ya fifita akan halittar sama, kuma ya fifita akan halittar annabawa, ya fifita akan jinsin annabawa. Suka ce masa, to sai kai mana bayani. Sai ce fifikonsa akan mazowa sama shine Allah subhanahu wata'ala da yana magana akan sha'anin mala'iku, to ya yi wata magana wacce sai ta zama ta sha bamban da irin wacce ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Sai ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Wa man yaqul minhum, wanda duk ya faɗa a cikin su ya ce inni ilahun min dunihi, ni wani Ubangiji ne ba shi Allah ɗin ba, fadhalika najzihi jahannam. Wato duk wanda ya da'awar akwai wani abun bauta ba Allah ba, Allah ya ce to sai mun saka masa da wutar jahannama domin yayi zalunci, kuma kazalika najzi zalimin, haka nan ne muke sakawa waɗanda suka yi zalunci. Yace to kaga wannan yana magana da mala'iku ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce masa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga tun kafin zunubi ya zo an gafarta, amma wannan ga abin da aka kama da su kenan. Irin maganar da Allah ya yi da shi ta sha bamban. Sai aka ce to su kuma annabawa fa? Sai ce saboda annabawa shi kuma Allah subhanahu wataala da ya tashi cewa yi wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba wani manzo da muka aiko face sai da yare na mutanensa dan ya musu bayani dalla dalla yanda za su gane. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai ga baki ɗayan mutane, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Kuma jiya na gaya mana Allah ya ce ma ba ma nasi kadai ba, duk talikai manzon Allah mai gargaɗi ne gare su. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Baki da kowa. In kuma mutane ne, kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira. Amma talikai baki ɗaya manzon Allah shi na talikai ne baki ɗaya. To wannan yana nuni akan girma da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya jiya mun yi magana akan ta, illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Zai yi bayani dalla dalla dan mutane su gane, amma shiryarwar tana ga Allah. Kenan ko an ji an gane sai Allah ya ga dama sannan a shirya. Da yawa akwai mutumin da ya ji, wani aslan bai ji ba, wani da ya ji din bai karɓa ba, wani da ya jin ya bai fahimta ba kai, amma wani da ya ji din ya ji kuma ya fahimta, amma kuma yarda da ganewa, to wannan kuma wani abu ne na Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka shiriya ta Allah ce. Idan Allah ya shiryar da mutum sai kaga cewa wani abu ne guda ɗaya za a yi sai kaga ya yarda. Wani sai an maimaita, an maimaita, an maimaita sannan ya yadda. Wani sai an je yaƙi an fafata, an fafata sannan ya yadda. Wani sai an je wajen yaƙin an ɗauro shi a wajen yaƙin, an kamo shi a fursunan yaƙi, an jijjimar ciwo, sannan tukuna daga baya ya yadda. Hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. So wani sai an sa takobi, amma wani shari'a kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowa idan na bijiro masa da musulunci Sai ya ɗan yi jim kaɗan kafin ya karɓa. Sai Abubakar ya ce shi ina cewa gashe ce ya yadda, magana ta ƙare, ko canjin numfashi bai yi ba. Haka abin yake. Su sai na Umar kaga sai da aka fafata, aka yi gwagwarmaya, aka yi waye, aka yi waye. Wata rana Allah ya sa ya nutsu, ya shiga gidan ƴar uwarsa Fatimatu bintul Khattab, ya tarar da Sa'id ibn Zaid yana karanta farko farkon suratu Taha. Daga nan wajen shi ma allura ta cige shi, ta soke shi, shikenan kawai sai ya ce wannan zancen ba na mutane ba ne. Daga nan ya musulunta. So wannan haka Allah Ubangiji yake yi. Shi yasa ya ce fa yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Shi mabuwayi ne Allah, al-hakim kuma gwani ne a cikin haka. Bayan nan mun kawo maganar kissar Musa alaihi salam, inda Allah yake cewa walaqad arsalna Musa ila qaumihi, ko?
Na'am.
An akhrij qaumaka min, ita ce aiko?
Walaqad arsalna Musa bi ayatina.
Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Hakika mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu, muka ce masa an akhrij qaumaka. Mun yi magana akan ayoyi din waɗannan guda taran waɗanda aka ce tisa ayatin bayyinatin ɗin nan. To waɗannan ayoyi tara mun aiko Musa da su, muka kuma ce masa an akhrij qaumaka, ka fitar da mutanenka, min zulumati, daga duhu, ila nur, zuwa ga haske, daga dufai zuwa ga haske, sannan ka tunatar da su ranekun Allah. Ayyamullah ɗin nan mun yi maganganu da yawa akan malaman tafsir. Ibn Jarir yana ruwaya daga Abdullahi bin Abbas akan cewa Abdullahi bin Abbas yana cewa na tambayi Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu akan menene ayyamullah. A wannan wajen sai ce masa ni'amullah, ni'imomin Allah su ne ayyamullah. Yayin da akwai riwayan da aka yi daga Ibn Abbas din da Qatada da Mujahid, su kuma suka ce ayyamullah din shine niqamullah, azabobin Allah. To duk kowane daga biyun babu wanda bai biyo ga Banu Isra'ila ba, wanda in an tashi za a tuna musu. In ni'imomin Allah ne, Allah ya musu ni'imomi da yawa: tseratarwa daga Fir'auna, halakar da Fir'aunan, ba su yanci bayan sun rasa yanci, in watar da girgije, saukar musu manna wasalwa, wannan din musu, nade musu ƙasa, waɗannan abubuwan duk an yi musu. Amma duk wannan ni'imomi ne. Haka kuma idan kuma niqam din ne ma, azabobi din, su ma duk ba wacce ba su gani ba a ciki, saboda sun ga irin matsalar da suka fuskanta a zaman da aka yi a tare da Fir'auna, da kuma irin abubuwan da ya biyo baya da ƙin sujada da suka sai da aka ciro dutse aka zo aka saka su kamar zai rufe su. Wa izna taqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwati wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Aka ce sai sun yi sujada, sun ƙi su kai goshi ƙasa su sujada ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to tunda sun ƙi, a ɗauko dutse. Aka ɗauko dutse a haka ya taho daidai saman kansu. Da suka ga haka suka sunkuya, ya ƙara yiwa ƙasa, suka ƙara sunkuyawa, ya ƙara yiwa ƙasa. Suka ga dai zai danne su. To aka ce wanda suka tashi yin sujadar kuma sai suka sa haka, suna idan su yana kallon dutsen, kuma nan gefen sai na wani an dai yi sujadar a hakan, ba a yi yadda Allah yake so a yi, an yi. To duk wannan abin da aka yi musu ne, an kiɗima su a tihi, suka yi ta ɗimuwa, suka kasa shiga gari. Duk waɗannan abubuwan niƙam ne. To waɗannan su ne wa zakirhum, ka kuma tunatar da su bi ayyamillah. Inna fi zalika, a cikin wannan ababe da aka ambata, la ayatin, wallahi akwai ayoyi, amma li kulli sabbarin shakur, ga dukkanin mutumin da ya zama mai yawan haƙuri kuma mai godiya ga Allah. As-sabru wa shukru waɗansu maratib ne da ake takawa a sairi, wanda idan mutum ya kai su zai kai muƙami na wannan al'amarin. As-sabr, Allah ya faɗi masu haƙuri, ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su waɗanda suke da haƙuri ana ba su ladan su ne ba tare da an lissafa ba. Su kuma masu godiya ‘yan kaɗan ne. Allah haka ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. ‘Yan kaɗan ne daga cikin masu bayina masu godiya. Saboda haka ana buƙatar mutum ya zama mai haƙuri, mai godiya kuma. Har jiya na kawo mana hadisin nan na Muslim wanda yake riwaya da isnadin zuwa ga Suhaib bin Sinan ar-Rumi, wanda nake cewa a wajen malaman hadisi wannan hadisin yana daga cikin hadisan da ake ce musu afradu Muslimin alal Bukhari, ɗaiɗaikun riwayoyin da Muslim ya yi akan Bukhari, wanda Muslim ya kawo shi amma Bukhari bai kawo ba.
To ya ce to wannan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Suhaib yana ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min, al'ajabin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, al'amarin mumini dukkaninsa alkhairi, in asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabar fa kana khairan lahu, wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Manzo Allah ya ce al'ajabi ga al'amarin mumini, shi al'amarinsa dukkaninsa alkhairi ne. Idan abun farin ciki ya same shi, in ya gode sai wannan abun ya zama alkhairi, sai a bashi ladan godiya. Idan abun bakin ciki ya same shi sai ya yi haƙuri, sai ya zama wannan abun ya zama alkhairi gare shi, dan za a bashi ladan haƙuri. Ya ce babu wanda ya samu wannan sai mumini. Saboda haka wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci muminai da shi, su yi haƙuri a ba su lada, su gode a ba su lada. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake buƙata. Godiyar ni'ima ɗin nan, cewa da za ka yi Allah mun gode da kai mana abu kaza, to wani abu ne ɗan kaɗan daga ciki. Amma godiyar ni'ima shine ka gode wa Allah da ƙara yin aiki a cikin abin da Allah yake so a yi, da kuma nisantar abin da Allah baya so a yi. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ta yin tsayuwar dare, yana tsayuwar dare har kafafuwansa suka kumbura. Akwai riwayar na Aisha matarsa radiyallahu anha tana cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake ce masa, ya Rasulullah, ya kake wahalar da kanka bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubin ka in akwai, da abin da ma zai zo nan gaba baya in za ka yi, duk an tanadi gafara. Sai ce ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Yace to Aisha, kuma ba zan zama bawa mai godiya ba dan Ubangiji na ya mun wannan kuma sai na shantake? To abin da ake buƙata ga mutumin da Allah ya yi wa ni'ima, to ya ƙara dagewa a wajen yin biyayya ga ni'imar Allah ne. To wannan in yayi haka, to ya zamanto sabbarin shakur, mai godiya mai kuma haƙuri. Allah ya sa muna daga cikin masu godiya, muna daga cikin masu haƙuri. Sai karatun yau sai aka ce mini.
نعم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To, wannan Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi duk wannan magana, dama mun shigo cikin maganar Annabi Musa alaihi salam, inda Allah Ubangiji ya ce, Zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da ni'imomin Allah. In mun ɗauki ayyamullah ni'imomin Allah ne, in ko mun ɗauki ayyamullah niqamullah ne, in ko mun ɗauke su akan raneku na Allah, to ai ranekun dama guda biyu ne, yawmul yusri ne da yawmul usri, kuma shine yawmul bu'si da yawmus sarra da yawmud darra. Yawwa, saboda haka ranar sauƙi da ranar tsanani, ko ranar bakin ciki da ranar farin ciki, ko ranar samu da ranar rashi, duk da waɗannan ranaku guda biyu su ne suke ta jujjuyawa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To bayan yayi wannan ya ce to ka tunatar da shi cikin abin da zaka tunatar da shi shine sai Allah yake cewa iz qala Musa liqaumihi zkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan aya Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi zkuru ni'matallahi alaikum, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa ya ce ku tuna ni'imar Allah da ne a gare ku, ku tuna ni'imar Allah da ya yi a gare ku, iz anjakum, lokacin da ya tseratar da ku, min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. In an ce ali fir'auna ɗin nan, to shi kansa fir'aunan yana ciki, ba wai an keɓe shi ba ne, wato su fir'auna. Saboda su waɗannan mutanen fir'auna ya sumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku, suna kwankwaɗa muku mummunar azaba. Azaban nan daga cikin irin abin da suke yi, wa yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin ‘'ya'yanku mata. Wannan wa fi zalikum, a cikin wannan abin da ake muku, Bala'un, akwai wata jarabawa, min rabbikum azim, wanda yake daga wajen Ubangijinku, kuma jarabawan babba ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa a nan aka ce musu inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur, saboda manuftiliya fa sabara, wanda aka jarabe shi yayi haƙuri, wa utiya fa shakara, aka bashi ya gode, to wannan yana da kyakkyawan sakamako. Saboda haka tare suke. In ibtila'i ya sami mutum yayi haƙuri, idan samu ya samu mutum yayi godiya. Wannan mutanen Fir'auna sun gana wa Banu Isra'il azaba. Daga cikin irin azabar da suke sa musu shine akwai wahalhalu na aikin yau da kullum. An ce babu wani aiki na ƙarfi face sai ya zama Banu Isra'ila ne suke yinsa. Su ne noma, su ne ɗebowa ruwa, su ne ban ruwa, su ne yi musu wanki, su ne yi musu wanke-wanke, su ne dafa musu abinci, su ne share musu wajen zama, su ne sare itatuwa, su duk wani aikin ƙarfi su suke yi. Haka duk wani aikin ƙasƙanci su suke yi. Sannan bayan nan ana zaune a cikin haka, sai Fir'auna aka ce yayi wani mafarki. Akwai ruwa da ce a ba mafarki aka yi ba, kawai wani ɗan duba ya samu, wani boka sai zo ce masa, kai Fir'auna, akwai fa wani abun haihuwa da za a haifa cikin Banu Isra'ila, shi ne zai zama sanadiyar gushewar mulkin ka kai Fir'auna. Ya ce namiji ne kenan? Aka ce eh. Ya ce to shikenan, magana ta kare, duk ɗa namiji a yanka shi, shikenan kawai. Duk wanda aka haifa inda aka ga namiji ne, to kawai za a yanka shi, saboda yan bori sun bashi, bokaye sun bashi a fatawan cewa za a haifi wanda zai gusar da mulkinsa. To su abin da suke tunani, idan an kashe wanda zai kashe ɗin, kamar ba a ciki za a kashe da wanda shine sanadiyar gushewar mulkin. Shi kuma Allah subhanahu wataala in ya tsara abunsa, tunda har wannan boka ya gano, da ya kamata bokan nan ya gaya wa Fir'auna cewa amma fa ba yanda za a yi a iya kashe shi. Kaga shikenan sauran 'ya'ya sai su huta, sai a ƙyale iyaye da kashe 'ya'yansu. Da ya tashi yi masa, wato sai ya masa bokancin wani ɓangare, ya ƙyale mar wani ɓangaren. Da sai ya ce masa abin da za a haifa shine sanadiyar gushewar mulkinka, kuma babu makawa. Shikenan kaga da an huta, ba sai an yi wannan ba. Sai aka ce ai sai a yanke waɗannan. Su kuma matan da ake bari su ma ba wai ana barin su ba ne dan tausayi, a'a, ana barin su ne dan wulakanci, dan a riƙa wulaƙanta su, a riƙa ci musu mutunci. Aka ci gaba da haihuwar maza ana kashewa. Ana cikin wannan sai ga matar wata mata daga cikin mutanen gari, ana ce mashi Imran, sai ga ta samu ciki. Aka ci gaba da renon ciki har Allah ya sa aka haife shi, sai aka haifi ɗa namiji. Shine ɗan nan shine Musa ibn Imran alaihi salam. Ta wacce ake gudu din ta tabbata, Annabi Musa gashi an haifa. Ya za a yi yanzu? Ke ya za a yi? Ta ce to ita dai ba za ta ba da ɗanta a yanka ba. Ce to yanzu ya za mu yi? To mu ɓoye wannan magana. Shi kuma Allah ya ce to mu kuma mun shiga, kamar yadda yake gaya mana cikin Suratul Qasas: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Wannan Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya ce sai muka yi mata wahayi na ilhama, saboda ba annabiya ba ce. Muka mata wahayin ilhama, muka ce ki ci gaba da renon ɗanki, za mu lulluɓe labarin, ba zai yaɗu a gari ba. Fa iza khifti alaihi, in kin ji tsoron za a kashe miki shi, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi a ruwa. To nan wajen in ba Allah ba, ba yanda za a iya wannan abu. Me ake gudu? Kar a kashe shi, mutuwa. Aka ce in kin ji tsoron za a kashe miki shi, to ki ɗauke shi ki jefa a ruwa. Ku ji wannan maganar. In ba sarautar Allah ba, waye sai wannan? Har ma Allah ya gaya mata yadda za a yi wajen jefawa ruwan, ki masa yanda ba zai iya tsira ba.
An iqdhifihi fit tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata, an iqdhifihi. Wannan ha'un din damirin farko yana komawa zuwa ga Musa ne. Ki ɗauki Musan ki jefa shi fit tabuti, a cikin akwati. Faqdhifihi, shi kuma wannan zamiri na biyu din yana komawa zuwa ga akwatin ne. Ki jefa Musa cikin akwati, faqdhifihi, ki ɗauki akwatin shi kuma ki jefa shi fil yammi, a teku. Falyulqihi yammu bisahili, shi kuma tekun mun mar umarni yayi ƙoƙari ya kai shi bakin gaba. Yaqubu aduwwun li, wanda zai tsince shi din abokin gaba ta ne, wa aduwwun lahu, kuma abokin gabar Musa mai neman a kashe shi, shi zai tsince shi. Kuma haka Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai kawai mutanen fir'auna suka tsince shi. Li yakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ya zama musu maki a cikin gidansu, wa hazanan, kuma tsabar bakin ciki. Sai ga Annabi Musa ya tashi a nan, aka ɗauki Annabi Musa aka jefa a cikin ruwa aka tafi, wanda wasu malamai sun ce dalilin sa masa Musa saboda an same shi a gindin wata itaciya ne. Mu a wajensu in an ce mu suna nufin ruwa, in an ce sha suna nufin shajara. Mu sha, to daga nan sai yawan istimali ya mai da ita Musa. To sai ake ce shi ne asalin sunan. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan. Aka ce to ga wannan, malaman tafsir da yawa sun kawo wannan kissa. Aka ɗauke shi, aka ce a ga wani yaro an gani, wannan yaron ko ai bako ne, a'a kai yana da kama da Banu Isra'ila. To shikenan kawai a je a bawa mayanka su yanka shi. Matar Fir'auna zai ce a qurratu aynin li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Yace a wannan ɗebe kewa gare ni ko da ni da kai, kar ku kashe shi, wataƙila ya amfane mu ko mu riƙe shi ya zama ɗa. Wa hum la yash'urun, ba su san dawar garin ba, ba su san wannan wanda ba a so a gani din ba ne shine. Shi kenan yana gidan Fir'auna ana ƙoƙarin a tashi a shayar da shi, amma ya ƙi shan, ya ƙi karɓar abin sha. Saboda haka ita kuma nan mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, Allah dama ya gaya mana wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin wa qalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi almaradi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wa la tahzana wa lita'lama anna wa'da Allahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. A cikin wannan ayoyin Allah ya ce sai kuwa zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari tana kamar fango, ba za ta iya riƙe wannan abun na ta ɗauki ɗanta ta jefa a ruwa ba. Sai da ta kusa ta faɗa ta fallasa kanta ta ce kai ɗan nan nawa ne, laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun yi rabtu mun daure zuciyarta mun dakar da ita ba. Wato abun tsari ne na Allah, sai da muka sa wa zuciyarta ƙarfi litakuna minal mu'minin, dan ta kasance cikin mu'minai, su imani da kaddarar mu, su imani da ikon mu. Yace kuma dama cikin abin da muka gaya mata mun ce ki ci gaba da shayar da ɗanki, in kin ji tsoron za a gane ki jefa shi a ruwa, wala ta khafi, karki bakin ciki, karki ji tsoro na zai mutu, ba zai mutu ba, wala tahzani, kuma karki bakin cikin rabuwa da shi, inna radduhu ilayki, za mu maido shi zuwa gare ki. Sai da ma ya kawo siga ta tafdili, inna radduhu, wato ba inna narudduhu ba, saboda siga idan ta zo a siga ismiya to ta fi ƙarfi daga siga fi'liya. Saboda haka bai ce inna narudduhu ba, sai ce inna radduhu, mu din mu za mu maido shi ilaiki, zuwa gare ki, kuma ma zai zo da tsaraba, wa ja'iluhu minal mursalin, sai mun maida shi a cikin manzannin Allah. Ba zai zamanto haka kai ordinary zai dawo ba, manzo zai dawo. Allah subhanahu wataala da ya faɗi wannan maganar, can an je ita kuma ta gaya wa ‘yar uwarta ce ta ‘yar uwarsa ce uktihi, wa qalat li uktihi qussihi, ki shaƙo labarinsa. Fa basurat bi an junubin wa hum la yash'urun, ta hango shi daga nesa ba su gane ba. Sai ta ce na ga inda yake.
To ya za a yi? Ki je wajensu. Can kuma Allah ya ce wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, sai na hana masa, na haramta masa shayarwa min qabl, tun gabanin wannan. Wato duk abin da za a bashi, duk nonon da za a bashi ko wani abin sha da za a bashi, sai Annabi Musa ya ki karɓa. Wannan yar uwar ta sai ta ce faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, in nuna muku wani mutanen gidan da za su yi muku renansa, wa hum lahu nasihuna, kuma za su musu nasiha, za su riƙe shi da kirki, su kula da shi. Suka ce eh, muna so. Sai ta zo ta samo mahaifiyar Annabi Musa, sai ta ce to taho. Tana zuwa, tana matso da ita kusa da shi, kawai sai sauri ya kama. Suka ce a'a, eh to wannan akwai, ko dai akwai wata alaka da take tsakani. Eh, akwai masu tuhuma akan laifi suna ganewa da wani dalili. Ɗan sanda idan suna yi wa mutum bincike, police in suna yi wa mutum bincike, wai suna kallon yawan irtibak ɗinsa. Idan suka ga bakinsa na yawan rawa, idansa baya ya da ya haɗa kai, ba ya haɗa ido da su, da wani ma sai sa alamar tambaya, da kuma wasu alamomin da sai su ne suka sani. Da wannan wanda na faɗa ne ni farar hula. Aha, amma yana ɗaya daga cikin abin da ake ganewa. Saboda haka ana kawo shi da ya wufi ya kama, suka ce kai, ko dai akwai wani abu a tare da kai. Ta ce a'a, ni dama haka halitta jikina yake, in dai za a kawo yaro, Allah ya mata wannan ilhamar, to za ka ga ya sauri ya karɓi nono na. Suka ce to Fir'auna ba zai yarda da wannan hujjar iya ita kadai ba, sai ce to a ajiye shi, a kawo wani yaron shi ma da sha yake. Aka kawo wani yaro daga cikin Kibdawa, ana kawowa Allah ya taimake ta, sai sauri ya kama. Ta ce haka na gaya muku. Suka ce to yanzu abin da za a yi, za ki riƙa shayar mana da shi, nawa za mu riƙa baki? Ta ce to ga abin da za a riƙa biyanta. Ya ce to amma, sai ta ce musu amma kuma ni matar aure ce, saboda haka ina da gidan da nake zaune, ba zan yiwu ina da aure ba in dawo nan gidan in ci gaba da zama don in yi muku renon ɗa. In kun ga ya dace in tafi da shi gida dan na riƙa shayar da shi. Suka ce eh, je ki da shi din. To inna radduhu ilayhi, kaga faradadnahu ila ummihi, muka dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta karra haihuwa wala tahzana, dan idan ta yi nutsuwa, to zuciyarta ta kwanta, ran ta yi fari, wala tahzana, kar ta yi bakin ciki, wali ta'lama anna wa'dallahi haqqun, kuma ta gane cewa lalle alƙawarin Allah gaskiya ne da ya ce wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki. To gashi yanzu faradadnahu ila ummihi kai ta qarra aynuha wala tahzana wali ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Shikenan sai ta dawo da kayanta gida, tana shayar da shi, ana biyan ta kuɗi. Haka Annabi Musa ya tashi a cikin wannan garin. Don haka wa yuzabbihuna abna'akum da aka ce Annabi Musa Ibnu ne, amma Allah bai sa yana ɗaya daga cikin wanda za a yanka ba. Wancan abin da aka nuna cewa gashi nan zai zo ya faru, to kuma duk da haka Allah subhanahu wataala bai sa an kasa ganewa ba, bai sa an gane shi ba, bai sa an iya shi ɗin yana daga cikin wanda za a iya yankawa ko a halakar da su ba. Saboda haka kenan Allah subhanahu wataala ya kare Annabi Musa a lokacin da yake cikin tasawarsa. To shine Allah yake ba mu labari a nan. Allah ya gaya wa Annabi Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ku tuna ni'imar Allah da ya gare ku lokacin da ya tseratar da ku daga Fir'auna, daga mutanen Fir'auna, suna ɗanɗana muku azaba, suna yanka muku ‘ya'ya maza, suna barin ‘ya'ya mata. Amma wannan cikin wannan abun da aka yi akwai bala'un, jarabawa, min rabbikum, daga Ubangijinku, kuma jarabawan azimun, babba ƙwarai da gaske, wanda ba kowa ne zai iya cinye ta ba. Mutum ya haifi ɗa, yana ji yana gani a kama shi a dirtsi a yanka, ai kaga wannan jarabawa ta kai matuƙa. Ya ce to ku tuna ni'imar Allah da ya ƙwace ku daga Fir'auna. Na'am.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wa iz ta'azzana rabbukum, ka tuna lokacin da kuma Ubangijinku yayi shela, ya ba da sanarwa, abin da ya ce la in shakartum, wallahi Lamu din lamul qasam ce, lamul qasam ce, ta rantsuwa ce. Wallahi in shakartum, in kuka gode, la azidannakum, wallahi shi ma wannan lamu din ita ma lamul qasam ce, wallahi la azidannakum, zan kara muku. Wala in kafartum, kuma wallahi in kuka yi butulci, inna azabi la shadid, azabata mai tsanani ce ƙwarai da gaske. A nan wa ista'adhana, malaman lugha kamar su Alfarra suka ce duk lokacin da fi'ili ya zo da tafa'ala, to yana nufin akwai wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a cikin fi'ilin. Saboda haka wa ista'azzana, lokacin da Ubangijinka ya ba da shaila. Wasu malaman tafsir suka ce kenan za a iya ce masa wa iz azina, lokacin da Ubangijinka ya ba da sanarwa. Domin wannan sanarwar ai Allah ya faɗe ta a cikin Suratul Hajji, ya ce wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir. Ya faɗe wani a Suratul Tauba, ya ce wa azanun minallahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbar. Kenan sanarwa ake nufi. To Allah ya ba da sanarwa. Wannan magana tana iya yiwuwa daga cikin ƙarashin zancen Musa alaihi salam ne, wa in qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaikum, ko to shine tana iya yiwuwa ya zama haka, tana iya yiwuwa kuma ya zama daga cikin wata magana ce sabuwa aka yi. La in shakartum, idan kuka gode, la azidannakum, zan ƙara muku. Wallahi in kun gode, wallahi zan ƙara. Wala in kafartum, wallahi idan kuka kafirce, kuka yi butulci, kuka ki gode wa ni'imar Allah, to inna azabi la shadid. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Sai Allah ya ce me? Jahannama yaslaunaha wa bisal qarar. Za su shiga jahannama ne, kuma tir da matabbata in ta zama jahannama ce. Allah ya kiyaye mu. Dan haka a nan yana ɗaya daga cikin alama ta ƙari idan mutum ya gode. Shi Allah subhanahu wata'ala idan ya yi maka kyauta, idan ka gode, to sai ya ƙara. Godiyan nan duk jikinka ya yadda cewa Allah ya maka kyauta. Har ma malamai da aka tambayi Abdullahi bin Abbas aka ce ya wannan abun yake, ya ce abun da ake nufi shine ka gode wa Allah shine kada ka ƙarfafu, kada ya zamanto ni'imar da Allah ya yi maka ta ƙarfafe ka a cikin saba wa Allah. Wato Allah ya ma ni'ima misali ta baiwa ta wani abu, ta ilimi, ka yi amfani da ilimin wajen saɓon Allah, baka gode wa ni'imar Allah ba. Allah ya baka wadata, ka yi amfani da wadatar wajen saɓon Allah, to baka gode wa ni'imar Allah ba. Allah ya baka mulki, ka yi amfani da mulkin wajen saɓa wa Allah, to kai ma baka gode wa ni'imar Allah ba. Allah ya baka kyau, kai amfani da kyan wajen saba wa Allah. Allah ya baka hikima, kai amfani da ita wajen saba wa Allah. Ya baka iya zance, kai amfani da shi wajen saba wa Allah. Ya baka ƙarfin jiki, kai ya ma baka lafiya, kai amfani da ita wajen saba wa Allah, to baka gode wa ni'imar Allah ba. Shi yasa ana yin Al-Qurtubi yana kawo wata hikaya daga Annabi Dawud alaihi salam, wanda ana cewa Annabi Dawud ya ce, ya Allah, ni to ban san ma ta yaya zan yi godiya gare ka ba, domin in ce na gode maka ɗin ma kansa shi ma wata sabuwar ni'ima ce ka ƙara jaddadawa gare ni. Sai ce to ai yanzu ne ka gode min kenan ya Dawuda. Duk lokacin da ka ga ka ce to ai ni ni'imomin Allah sun yawaita a gare ni, in na tashi ma ban san wace zan gode akan ta ba, to ka gano kenan ashe Allah ya ma ni'ima. Wata rana Anas bin Malik yana riwayan wani hadisi, Imamu Ahmad ya kawo hadisin, hakanan Al-Baihaqi ya kawo shi shi ma da isnadin zuwa ga Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yana cewa wata rana wani mutum yana bara, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ɗauki ƙwayar dibino guda ɗaya sai ya bashi. Da ya bashi, mutumin da ya kalla sai ya ki karɓa. Akwai ruwayan da ta ce wai da ya karɓa sai kawai ya maido ta ya ajiye, ya rena. Kaji ba? Wato Allah subhanahu wata'ala yana da shiri kala-kala. Akwai abubuwa da yawa wanda za a zo inda ya kamata a amfana, wallahi sai kaga mutum ya gama zamansa bai amfani da wannan ba. Wani wanda yanzu nan ya zo sai ya amfana ya tashi ya bar wanda ya daɗe. Kullum ina gaya mana cikin irin wannan abun, shiri na Allah. Wannan shahararren hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Al-Bukhari ya kawo shi a sahihi ɗinsa. Ya ce wata rana muna tare da manzan Allah, manzan Allah yana wani waje da ake ce masa Jirana. Ya ce manzan Allah mu yana tare da Bilal a tare da shi. Sai wani balaraben ƙauye ya taho daga cikin mutanen ƙauye, ya zo yana cewa manzan Allah, ya Rasulallah, ala tunjiz li ma wa'adtani, shin wai ba za ka cika mun alƙawarin da ka mun ba ne? Ya mana alƙawari zai bashi ganima cikin ganiman da aka samu a Hunain. Kamar yadda muka sani, a Jirana a nan ne aka yi rabon ganima. Ya ce sai ya zo ya same shi, ya ce masa, ba za ka cika mun alkawari na ba ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, abshir, abshir, albishirinka, albishirinka. Sai ce, laqad aktharta alayya, laqad aktharta alayya min qawli abshir, abshir, laqad aktharta alayya min abshir. Yace ni manzon Allah ka yawaita ce mun abshir, abshir ɗin nan, albishirinka, albishirinka. Ni in zaka bani abin da zaka bani ka bani, sai cewa kake mun albishirinka, ni na gaji da wannan albishirinka. Sai kawai aka ga manzon Allah fuskarsa ta canza. A wannan maganar da ya faɗa sai ce, raddal bushra faqbala antuma. Abu Musa al-Ash'ari ya ce da ni da Bilal muna zaune da manzon Allah. Sai ce wannan mutumin ya maido mana albishir ɗin da muka masa, ku ku karɓa. Suka ce kad kabilna ya Rasulullah, mun karɓa ya manzon Allah, mun karɓa. Sai ce to ku kawo ruwa, ku nemo ruwa a koko. Aka kawo ruwa a koko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗiba ya sha, ya kurkura bakinsa ya zuba a ciki. Haka yake, hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ya zuba a ciki, ya ce ku sha, ku ɗiba, ku wanke fuskanku da wuyanku da kirjinku, kuma ina muku albishir har wa yau. Suka ce mun karɓa ya manzan Allah. Suka karɓa, suka sha, suka ɗiba, suka wanke fuskarsu. Sai da Ummu Salama matar manzan Allah tana can a cikin khema, ta ce afdila li ummi kuma, ku rage wa mamarku, ku rage wa mamarku. Haka ya ce muka rage mata ita ma. Ka ji wanda suka san abu, har matarsa auren bai zama mata hijabi na ta gane cewa nan wajen akwai wani abu da aka kinsa a ciki. Saboda haka shi wannan ya ce baya so, ko maganar kenan. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ba mutum abu ya ce baya so. Eh mana, idan Allah ya hana ba wanda ya isa ya baka. Eh mana, in kuma ya baka ba wanda ya isa ya bace. To wannan shi Allah bai bashi ba. Haka yake. Wannan mutumin da nake gaya mana a wannan hadisin, duk da isnadin hadisin akwai wani mutum da ake ce masa Ahmad bin Umara, wanda shi wannan din malaman hadisi sun yi maganganu da yawa akan sa, su Yahya ibn Ma'in. Yake cewa sai ya nuna ya masa kaɗan, ya ƙi karɓar wannan ƙwayar dabinon guda ɗaya. Ana nan sai ga wani mai barin ya zo, yana zuwa manzo Allah ya ɗauki ƙwayar dabino da ya har wa yau sai ya bashi. Yana bashi, da ya karɓa ya gani ce, ah, tamratun min rasulillah, ce ah, dabino da manzon Allah ya bani dabino. Yana farin ciki yana murna. Manzon Allah ya ce masa zo. Ya zo, sai ce a je a nemi wannan yarinyar jariyar nan, je ki wajen matata Ummu Salama, ki ce wannan dirhami 40 ɗin nan da nace ta aje mu a ba wannan mutumin. Sai kawai aka bashi. Wannan godewar da yi da yadda da yi din, sai manzo Allah ya ga ya cancanci haka. Wannan a duniya kenan. Wannan dabinan da hannun manzon Allah ya ɗauka aka mika aka baka, yanzu ba ga ajuwa nan ba, duk cikin nau'in dabinai akwai wanda ya kai ta daraja ne? Saboda me? Saboda manzon Allah ne asalin shukarta. To wannan manzon Allah ya ɗauko da hannunsa ya mika masa, wai kawai ya ce ba so, ta yi mar kankanta. Shi kaga bai samu mai yawan ba, wannan da ya karɓa yadda da kaɗan ɗin shikenan. Saboda haka wanda ya yadda da kaɗan, to shi ne dama Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yadda da kasan da Allah ya baka, zaka zama mafi wadata a cikin mutane. Allah ya sa muna da mu zama masu wadata, masu godiya. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, in kuma kuka kafirce mun, kuka mun butulci, inna azabi la shadid, wallahi azaba ta fa mai radadi ce. Allah ya kiyaye mu daga ita. Na'am.
نعم. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. وقال موسى، Annabi Musa ya ce in takfuru, in kun kafirce, antum ku dukkanku, wa man fil ardi, da duk wanda yake cikin ban ƙasa, jami'an baki ɗayansu, Fa inna Allah la ganiyyun hamid. Allah mawadaci ne kuma hamidun, kuma abun yabo ne da godewa, ko kuma mai godiyar ne shi kansa. Wannan Allah subhanahu wataala yana magana dama, fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Allah ya wadata, Allah mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Kuma ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. In kun kafirce, Allah mawadaci ne daga barin ku. Shine a hadisi wanda Muslim yake riwaya daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, dogon hadisin nan wanda Allah yake riwaya daga manzon Allah, manzon Allah yana riwaya daga Allah madaukin sarki a hadisul kursi ɗin nan. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da Allah yana cewa: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. A cikin wannan hadithin Allah madaukin sarki ce, ya ku bayina, da mutanenku na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane, da za su kasance a kan zuciyar mutum ɗaya wanda shi ya fi kowa tsoron Allah. Abinda wannan yake nufi, daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, a ce a tace a samu wani mutum guda ɗaya wanda shi ya fi kowa tsoron Allah, sai zuciyar kowa ta zama tana kan yanayin da wannan zuciyar wannan wanda ya fi tsoron Allah ɗin take. Ya ce hakan ba zai ƙara komai akan mulki na ba. Ya ce kuma da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su zamanto dukkaninsu suna kan tsiyar mutum ɗaya, suna kan zuciyar mutumin da ya fi kowa tsiya a cikin dukkanin halittar Allah. Wato a tara mutanen duniya da aljanu da mutane da kowa da komai, a samu wanda shi ya fi kowa tsiya, sai zuciyoyin kowa ya koma akan wannan tsiyar, kowa ya ƙi. Ya ce to hakan ba zai rage komai daga mulki na ba. Ya ce kuma da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su taru a waje ɗaya, kowa ya roƙi abunsa, kuma na ba wa kowa abin da ya roƙa. Wannan yana neman haihuwa, wannan yana neman ɗa, wannan yana cewa haihuwar ta tsaya haka, wannan yana neman wadata, wannan yana neman abu kaza. Can suna roƙon ruwa, can suna cewa ruwan yayi yawa, nan suna cewa sanyi yayi yawa, can suna cewa Allah ya kawo zafi, can suna cewa zafin yayi yawa, nan wajen suna neman abu kaza, wannan suna neman, kowa na bashi abin da yake so. Ya ce wallahi ba zai rage komai a cikin abin da yake wajena ba, sai irin abin da zai ragu daga teku ko kogi in an tsoma allura a ciki an tsame. Abin da allura za ta rage a cikin kogi in an tsoma ta an cire shine baki ɗaya abin nan da za a yi a ciki. To in takfuru, in kun kafirce baki ɗaya, fa inna Allaha ganiyun ankum. Allah baki ɗaya ya wadata daga barin ku. Bautar da ake masa dan ku yi ya ba ku lada ne ku ku samu saboda tausayi, ba buƙatar kyautar yake, ba buƙatar bautar yake yi ba. In kun ƙi, ba rage shi kuka yi ba, dan ba buƙatar ta yake yi ba. Kaji fa? Saboda haka Allah subhanahu wataala wannan wani abu ne da shi baki dai. Shi yasa Allah, manzo Allah, Allah subhanahu wataala yake gaya mana a nan, ya ce wa qala Musa, Musa ya faɗa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, in kun kafirce da duk da ku da mutanen duniya baki ɗayan ku, fa inna Allah la ganiyyun hamid. To Allah mabuwayi ne, mawadaci ne, kuma mai godiya ne, ko abun a gode wawa ne a cikin dukkanin abun da zai zo. Don haka shi Allah wannan ibadar taku ba za ta kare shi ba, rashin ibadar ku ba za ta cuce shi ba. To kenan sai ku yi abin da zai zama ku amfani gare ku. Rashin ibadar ku ba zai cutar da shi ba, yin ibadar ku ba za ta amfanar da shi ba, amma yin ibadar ku za ta amfane ku, rashin yin ibadar ku zai cutar da ku. To don haka ku yi abin da ku ne zai amfana. Shi yasa in ya faɗi labarin waɗannan, wannan kafirai sun yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su suka zalunci kawunansu. Na'am.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Bismillah.
نعم. والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Na'am. Alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. A wannan aya Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labari. To wannan magana tana iya yiwuwa cikin zantukan Musa alaihi salam. Wa qala Musa, Annabi Musa ya faɗa ya ce, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghaniyyun hamidun. Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud. Wato duk zancen Musa ne yake gaya wa mutanen, yace idan kun kafirce to lalle Allah zai wadata daga barin ku, da ku da mutanen duniya baki ɗaya Allah mawadaci ne daga barin bautar ku. Shin yanzu labari bai zo muku ba ne na mutanen da suke kafin ku, na ba'ul ladina min qablikum, labarin mutanen da suke gabanin ku su ne suwa? Qaumi nuhin, mutanen Nuhu, annabi Nuhu alaihi salam, wa adin, da adawa mutanen Hudu alaihi salam, wa Thamud, da Thamudawa mutanen Salihu alaihi salam, wallazina min ba'dihim, da kuma waɗanda suka zo bayan su, wanda la ya'lamuhum, ba wanda ya san su, illa Allah, sai Allah. Kenan duk wannan abubuwan da ake faɗa da akwai wanda kuma ba wanda ya san su sai Allah. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji, faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka maido hannuwansu a cikin bakunansu, wa qalu, suka ce, inna kafarna bima ursiltum bihi, mu mun kafirce da abinda aka aiko ku da shi, wa inna lafi shakkin, kuma mu muna cikin kokonto, mimma tad'una na ilaihi, daga abinda kuke kiran mu zuwa gare shi. Inna lafi shakkin muribin, muna daga cikin kokonto wanda kullun ƙara samu kokonton yake yi, mimma tad'una na ilaihi, zuwa ga abinda kuke ciki, kuke kiran mu zuwa gare shi. Wannan yana zuwa da yawa. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. Su dama haka ne, za ce mu mun kafirce, ba mu yadda ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake gaya mana. Naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin, mutanen Nuhu alaihi salam, farkon manzo a cikin annabawan Allah wanda aka aiko, ya shekara 50,000 yana da'awa. Ya yi da'awar da rana, ya yi da daddare, ya yi a fili, ya yi a ɓoye. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'iya illa firara. Kaga fa, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Nayi a ɓoye, na yi a gida, na je har gidajensu, na gaya musu cewa su yi, na kira su ɗaiɗaiku, na yi da yawa a dandali, na je gidan biki, na je gonaki, ko ina Musa ya Nuhu ya yi, sai da ya shekara 50,000. Amma har da haka Allah cewa yau ma amana ma'ahu illa qalil, sai in kanan Allah ya sa suka yi imani. Imanin Allah ne yake sa, saboda Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah. Haka yake. Akwai riwayan da Ibn Jarir har yau yayi daga Urwatu ibn Zubair, yana cewa daga Ma'ad ibn Adnan, abin da ya gaba ya ce har yanzu ba san ko suwaye ba. Wannan haka yake. Akwai riwaya da Ibn al-Munzir yayi daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, shi kuma a nan wajen yana cewa manzon Allah sallallahu yana cewa wato daga Ma'ad ibn Adnan zuwa Ismail akwai uba uba, kaka kaka guda 30 wanda ba wanda ya san su, ba san sunayensu ba. Daga Ma'ad ibn Adnan zuwa ga Ismail. Haka shi yasa malamai suka ce in an zo dangane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin zuriyar Ismail, saboda ya faɗa musamman a hadisin da Muslim yake riwaya daga Wasilatu ibn al-Asqa radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi, inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail, wastafa min Kinanata Quraish, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Kaga ya faɗi cewa daga cikin ‘'ya'yan Ismail aka samu Kinana, ya zaɓi Kinana daga ɗiyan Ismail, ya zaɓi a Quraish daga Kinana, ya zaɓi Banu Hashim daga Quraish, ni kuma ya zaɓe ni daga Banu Hashim ɗin. Saboda haka manzon Allah sai da aka tankaɗe, aka rereye, aka tace, aka rege, sannan aka zaɓi nasa. To amma shi ne Abdullahi bin Abbas ya ce daga Ma'ad ibn Adnan, daga Adnan, daga nan wajen ya zuwa abin da ya yi can haka har zuwa ga Ismail, akwai mahaifi mahaifi kamar guda 30 wanda ba wanda ya san koda sunansu. Wannan shine abin da aka sani, la ya'lamuhum illa Allah. Qurtubi yana kawowa wata magana, a Ash-Shawkani ma ya kawo ta a cikin tafsir ɗinsa, yana cewa wata rana Sayyidina Ali ibn Abi Talib sai suna hira da wani mutum, sai ce ni fa yanzu a ban kasa, in ji wancan mutumin, babu wanda ya fi ni sanin dangane. Ya ce madalla, masha Allah. Ya ce saboda kusan mutane baki ɗaya babu danganan wanda ban sani ba. Ya ce a'a kai kuwa. Ya ce Allah subhanahu wata'ala fa ya ce wa adan wa samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kathira. Wa adan, akwai adawa, wa samudan ko wa samuda, wa ashabar Rassi da ashabar Rassi, wa qurunan baina zalika kathira. Akwai tsare ku da jama'a jama'a, al'ummai da yawa da aka yi tsakanin nan. Sai ce kuma har wa yau ni na san suwaye kafira din da Allah ya ce. Ya ce madalla da haka. Sai ce to kuma sai na ce masa to kuma ya za ka yi da cewa alam yatikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa adin wa samuda wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Sai mutumin ya shiru. Ba ne mutum. Eh, ayar Allah ce la ya'lamuhum illa Allah. To Allah ya ce ba wanda ya san su sai shi, kai kuma ka ce ka san su. Na Allah za mu ɗauka ko na ka? Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, waɗannan duka waɗanda aka sani da wanda ba sani din bare, ya ce manzannin sun zo musu bil bayyinati, da ayoyi da mu'jizozi, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam Allah ya zo masa ya bashi waɗannan ayoyi guda tara da muka yi magana. Haka mutanen Samudawa Allah ya ba su taguwa. Mutane kowane mutanen ainihin hujjar shine a kira mutum zuwa ga Allah madaukakin sarki, a kadaita Allah, kar a bauta wa wani ba shi ba. Anu abudullaha wattaquhu wa ati'un, shine abin da Allah yake magana akai. Kowane annabi zaka dace fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Sannan ya tuna musu kuna yin kaza, atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, atutrakuna fima hahuna aminin, atatuna dhukrana min alalamin. Haka duk dai haka zaka je na faɗa, amma ainihin abin da ake buƙata a kadaita Allah. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Lokacin tsayawar mu yayi ko? To wannan ayar insha Allah ta'ala a darasin mu na gobe insha Allah za mu karasa fasarar ta. والذين من بعدهم لا يعلمون إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.